Alaikum, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake saduwa cikin sabon bidiyon. A bidiyon mu za mu yi bidiyo ne akan yadda za ka hana saƙonni na WhatsApp su ringa sauko maka akan screen haka. Idan kuka duba, wasu ba sa so irin sun kunna datan su su ringa ganin saƙonni suna sauko musu akan screen kenan. Amma kafin mu shiga cikin wannan bidiyon, ina roƙonka da ka taimaka ka danna mana subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, ka zaɓi all, yadda da zarar na ɗaura wani sabon bidiyon YouTube za su sanar da kai. Mu shiga daga cikin bidiyon. Yanzu za ka zo ka nema inda, I'm sorry please, ba WhatsApp ya kamata mu shiga ba. Za ka zo ka nema inda settings na wayanka yake. Idan ka shiga settings, za ka ga inda aka rubuta apps and notification. Zai iya canza maka yanayin turancin wayanka, amma ni dai nawa ya nuna min apps and notification. Sai ka zo ka shiga in ta kasa, za ka ga inda aka rubuta notification. Sai ka shiga inda aka rubuta apps notification. Ga shi nan yanzu yana loading kamar haka. Za ka jira shi ya gama loading. Ga shi nan yana loading. Ga shi nan yana loading, bari mu jira shi ya gama loading. Ga shi nan har yanzu yana ɗan kan loading, bara mu jira shi. Ga shi nan yanzu ya gama loading, sai mu nema inda WhatsApp ɗinmu yake. Sai mu nemi WhatsApp. Ga WhatsApp ɗinmu nan kamar haka. Idan muka duba, za mu ga inda aka rubuta allow notification dot. Kun gan shi nawa a kunne, kai ma kila ka iya ganin naka a kunne. Idan ka gan shi a kunne, kaga sai ka kashe shi kenan. Sai ka zo nan group notification. Kaga idan ka kashe shi, duk wani sako a cikin group, duk wani sako a cikin group wanda a turo maka, ba za ka ringa ganin shi a saman screen naka ba. Idan kuma kana so ka mai da shi ya ringa saukowa a kan screen, za ka zo ka bubbuɗe su. Mun zo ga ƙarshen bidiyon mu kenan. Ina roƙon ka da ka mun subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, ka zaɓi all. Na gode, na gode sosai. Sai mun haɗu a sabon bidiyo na gaba.